Sallallahu alaihi wa alihi wa ashabil muntajabin. Yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna masu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ga wannan baiwa da ni'ima da ya yi mana, wanda yake an ɗauki tsawon shekaru rabon malam da wannan gari. Za mu iya cewa kusan shekara 10 da zuwan su malam. To alhamdulillah, yau Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana malam lafiya, sannan kuma gashi a wannan maraice zai gabatar da jawabi wa al'umma ga baki ɗaya. Wannan abin farin ciki ne gare mu da al'umman wannan gari da ma na wannan yanki ga baki ɗaya. Muna masu gode wa Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma muna masu gode wa malam da tare da halin da ake ciki ya samu zuwa wannan yanki namu. Alhamdulillah, da haka ba zan ɗauki tsawon lokaci ba. Malam ba bako ba ne a wannan yanki da ma ƙasa baki ɗaya. Ga duk wanda yake bibiyan al'amura na musulunci a wannan ƙasa da ma duniya, to ya san cewa Malam Ibrahim Yakubu Zakzaky hafizahullah ba bako ba ne a wannan ƙasa dangane da al'amarin gwagwarmayar musulunci da ƙoƙarin faɗakar da al'umma ba dare ba rana da ake yi dangane da halin da ake ciki da kuma mafita. To alhamdulillah, gashi ya zo garin lafiya. Abinda za mu janyo hankalin 'yan uwa maza da mata shine cewa baƙo ana tarbansa ne da karramawa. To za mu so ya zamo cewa an nuna nutsuwa gaya, musamman ta janibin 'yan uwa mata. Muna ta jin ainihin hayaniya, to muna fatan zai zamo cewa za a nutsu a saurara domin abin da su malam suka zo mana da shi na saƙo mai albarka, Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu ji, kuma ya zamo hujja gare mu ba a kanmu ba. Daka an ɗauki tsawon lokaci, ba zan ƙara ɓata lokaci ba, illa zan ainihin gabatar da malam da cewa akramakumullah, falyataqaddam masbuqan bi salati ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرضه، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, na ji gabatarwa da na masu waƙe da na Malam Adamu Tsoho, amma a wajen gabatarwan akwai abin da ba a faɗa ba wanda ya kamata a faɗa, saboda haka da shi zan fara. Asalin dalilin zuwa na nan wani taro ne da ba'adin 'yan uwa suka shirya a nan garin Lafiya, irin taron nan da suke ce ma na ƙarawa juna sani, wanda akan ba waɗansu ba'adin malamai maudu'o'i daban-daban akan janibobi daban-daban na rayuwa, kamar na kwanaki 2 zuwa 3 su ga gabatar. Kuma an fara wannan taro turan Alhamis ne. To, ni an gayyace ni ne a matsayin bakon da zai jawabi wajen rufe taron, wanda kuma gobe za a yi. To, kuma wannan dama ce da su mutanen garin Lafiya suka, ko kuma ce yan uwa na garin suka samu suka shirya cewa to a yi magana ma da kowa da kowa, ba ainihin waɗanda suka yi musharaka a mu'tamar ɗin kawai ba, wanda gobe insha Allah da su zan magana. To, wannan kenan. Sai kuma batun cewa ainihin wannan gari ni ba baƙona ba ne, da kuma wannan yanki ɗin hasatan. Tun cikin saba'inoni, lokacin muna ɗalibai a Jami'ar Ahmadu Bello, akwai wani taro da aka yi a garin Wamba, a ina tsammanin cikin watan Ogas ne 1978, yau shekara 36 kenan. To, an gayyace mu, mun zo mun musharaka a wannan taro. Kuma mutanen yankin nan, a lokacin ana jihar Plateau ta da, su sashin yankin Plateau din ne suka shirya taron a Wamba. To, bayan nan kuma a shekara ta 1979, shi kuma yau kamar shekara 35 kenan, shi kuma akwai wanda ya gayyace muka zo muka yi jaula a garuruwan da ke kewaye da nan. Muka fara da Obi, sannan muka zo nan Lafiya, muka je su Akwanga, kuma kowane gari muna zuwa ne mu kwana. To, galiba a lokacin muna bin makarantu ne, ko da ke da muka zo Lafiya a gari muka yi magana. Lokacin kuma lalle taron zai zama ɗan kaɗan ne, za ka ga mutanen da suka zo taron ƙalilan ne. Ba zan manta ba, a lokacin da muke Wamba ana magana, sai wani ɗalibi ya tambaya, ya tambayi sakataren Jama'atu Nasril Islam wata tambaya, wanda a lokacin na fara jin wani suna. Ya ce lokacin an kafa wata ƙungiya, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, an kafa ta kenan. Ni ma lokacin ma na fara jin sunan. Ya ce me bambanci tsakanin Jama'atu Nasril Islam da Jama'atu Izalatul Bid'ati? To, sannan sai da jin sunan sun ce to an kafa sabuwar ƙungiya, don a shekarar aka kafa ƙungiyar. Saboda haka wa'azinmu ya gabaci wannan ƙungiya. Amma a lokacin shi wa'azin da yawan mutane na san sun jahilci abin da muke cewa. Kuma lalle har ya zuwa yau ɗin nan, zancen nan da nake da tsayuwa na anan, mutane akwai abin da suka ji da yawan gaske aka gaggaya musu. Wani ya ce wa'annan ai yan tashi hankali ne, ko ne ce waɗannan ai zagin sahabbai suke yi, ko ne ce maka waɗannan ai ma ba su yarda da annabi ba, ko ya ce ai wa'annan ai su ne ainihin suke kan gaskiya kyam, wa'annan kuma ce kuma kamar yanzu ƴan gwagwarmaya. Kaji suna dai iri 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 iri. To, gaskiyar magana ita ce mu ba wa'yansu mutane ne na daban ba, kuma ba wani abu daban muke kira. Abin da muke cewa shine muna godiya ga Allah Ta'ala wannan da rahamarsa da jin kansa da baiwansa gare mu ya sa muna musulmi.
Masu shaidawa da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan babban baiwa ce. Na ji wannan shimfiɗa cikin kila abin da na faɗa kamar shekara 10 da suka wuce, ko ma in ce ko ma wanda na yi magana a nan wannan wuri shekara 35 da suka wuce, cewa wannan baiwa ce babba wanda tafi kowace baiwa, domin ayyuka musulmi ya fi ayyuka mutum. Domin na farko dai Allah da ya halicce ka, yana in ya ga dama ba zai halicce ka ba, da ba ayyuka ba samsam. Kuma da ya tashi yinka sai ya yi ka mutum, don ya ga dama yana iya yin ka wata dabba, ko ka zama ƙadangare kai ta kara kainanka, ku ta dambe da ƙadangaru ‘yan uwanka, ko ka zama akuya Sarkin Fawa ya sharara maka wuƙa, in kai rashin sa'a ma wani ɓarawo ya sace ka. Ko ka zama kifi a ruwa, kai rashin sa'a a cafko ka daga ruwa ka sa ka a wuta. Duk halitta ne na Allah ta'ala. To amma sai yi ka mutum, kuma ba kai ne ka zaɓi a yi ka mutum ɗin ba, ba kuma rawa kai aka yi ka mutum ba, ba kai ne ka ba Allah shawara ka ce ya rabbi yi ni mutum ba, shi ne ya ga dama yi ka mutum. Saboda haka baiwa ce babba. To amma a yi ka musulmi ya fi a yi ka mutum, domin kuwa yin ka ba musulmi ba, in an yi ka mutum amma ba musulmi, to gara a yi ka ƙadangare ko a yi ka saniya ko ma ko me kai, hatta ko da alade ne ko kare. Saboda ainihin duk musulmi an ba shi mabuɗin aljanna a hannunsa, shi yana iya buɗewa ya shiga. Kana iya ce wane tambaya za ta taso, to waye musulmi? To nan ne ainihin tana iya wasu mutane da yawan gaske sun ɗauka shi zama musulmi ɗin nan kamar zama mutum ne, wato kawai an yi ka ne haka nan kawai, an yi ka ne musulmin kawai. Don su ɗauka yin mutum musulmi kamar yin sa ɗan ƙabila kaza ne ko ɗan gari kaza. Alal misali, ainihin da aka yi ka mutum ana iya yin ka ko ina aka ga dama, a baka launin da aka ga dama. In an yi ka ka kasance a wata ƙabila, za ka tashi a cikin ƙabilan ne ka ce kai ɗan ƙabila ne. Ko an yi ka a wani gari, za ka ce kai ɗan wannan garin ne, ka tashi a cikin mutanen garin. Halas, wannan ba zaɓin ka ba ne. To shi ma zama musulmi haka nan ne? Da yawan mutane sun ɗauka haka ne. Sun ɗauka shi kuma mu zama musulmi shi ma kamar zama mutum ne. To shi zama mutum halitta ne, shi ko zama musulmi itikadi ne, yarda ne. Musulunci ana sanin shi a mataki uku ne. Na farko, ƙulli a rai, a zuciya, da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Na biyu, furuci da baki da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Na uku, aiki da gaba. Me yayi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ke buɗa wajenka in ka kulla a ranka ka furta da bakinka? Me yake nufi da la ilaha illallah? Ba za ka bauta ba kowa ba sai Allah. Me Muhammadu Rasulullah yake nufi? Bautan nan ta yadda Allah ya aiko Muhammadu da saƙon kai, to ka aikata. Saboda haka za mu yi tambaya, mu ce tambaya, menene musulunci? To amsa, musulunci shine yarda da kuma aikata saƙon da manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi daga wajen Allah. To tambaya, wane ne musulmi? Amsa, musulmi shine wanda ya yarda yake kuma aikata saƙon da Allah ta'ala ya aiko manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da shi. To wannan amsa ya bambanta da in ce tambaya, wane ne Bahaushe?
Amsa, Bahaushe shine wanda ya girma a ƙasar Hausa, yake magana da harshen Hausa, yake al'adan Hausawa, ya ci tuwo miyar kuka, ya tauna goro, ya sa babban riga mai kwaɗo da linzami, ya al'ada irin na Bahaushe, magana da harshen Hausa. To tambaya, zama Bahaushe itikadi ne, kulli ne a rai? A'a, kawai an yi ka ne a cikin Hausa, kuma kai girma cikin su, ka iya Hausa. Ba imani ba ne, ba sai ka yarda kai Bahaushe ba ne. In ka iya Hausa, sunan ka Bahaushe. Ko sun ɗauka Hausawa ƙabila ne. Hausawa ba ƙabila ba ne, ba jini ba ne. In ka iya Hausa, sunan ka Bahaushe, ko da kai Bature ne kuwa, ko Baturen Ingila ne zo ya yi Hausa rangaɗaɗo, malam Bahaushe za mu ce musu. To wasu sun ɗauka haka kuma. To ƙabila fa, alal misali, ya ake zama Bayarbe ko Bafulatani ko Banufe? Duk na ce Hausa ba ƙabila ba ce. Ya ake zama Babarbare? Tunda muna lafiyan bare bare ne. Amsa, in an haife ka cikin bare bare, iyayenka bare bare ne, ka zama Babarbare, khalas, jini ne. Ya ake zama Bafulatani? Iyayenka Fulani ne, ka zama Bafulatani. Ya ake zama Bayarbe? An kai iyayenka Yarbawa ne, ka zama Bayarbe. To ya ake zama Musulmi? Shi ma haka ne, saboda iyayenka Musulmi ne? A'a. Na'am, muna iya cewa eh, ta wata fuska, in Allah ya sa aka haife ka a cikin Musulmi, ka tashi a Musulmi, ya wadatar, ka zama Musulmi, an haife ka Musulmi. Amma dama kowa an haihuwansa Musulmi ne, kamar yadda ya zo a hadisi manzo Allah, duk abin haihuwa ana haihuwansa Musulmi ne, sai dai iyayensa ne suke mai shi ba Yahude ko ba Nasari ko ba Majusi. Saboda haka muna kowane, kamar da manzo Allah ya ce, kullu mauludun yuladu alal fitra. Fitra shine asali. Asali Allah ya halicci mutane akan tauhidi ne. To ana juya masa tunaninsa ne ya zuwa wani abu daban. To in ya zama kai sa'a sai iyayenka suka zama Musulmi, to za su nuna maka musulunci. Saboda haka za ka girma a Musulmi ne. Amma wannan girma a Musulmi bai wadatar ba, sai domin ainihin za a riƙe ka da waɗannan matakai guda uku: ƙulli a zuci, furuci da baki, da aiki da gaba. Don haka ne ma kamar wani littafin fiƙihu da madu wanda suka karatu irin na zaure a nan sukan fara da shi, wanda ya shahara da Ahalari, Mukhtasarul Ahalari, wanda marubucinsa Allah bai masa tsawon rai, bai kammala littafin ba, yana babin sallah Allah ya masa rasuwa, kuma ba a samu wanda ya cika masa a wannan yanayin. Farko abin da ya ce a littafinsa, ya ce farkon abin da ya wajaba a kan mukallafi, wanda aka kallafa, awwalu ma yajib alal mukallafi, sai ce tashihu imani. Wannan magana lallai ta yi daidai, ta zauna daram. Mukallafi shine wanda ake ɗora ma al'amari. Wato in aka haifi mutum yana musulmi, ya girma yana musulmi, in yana yaro ba a rubuta masa zunubi, amma ana rubuta masa lada. Alal misali, in yaro wanda bai balaga ba, in yi sallah yana da lada, in yi azumi yana da lada. Amma in bai sallan ba, bai da zunubi, in bai azumi ba, bai da zunubi. Kaga ana yana samun lada, amma ba a rubuta masa zunubi. To sai ran da ya balaga, ya zama mukallafi, wanda ake kallafa masa abu, wato yanzu an ɗora masa, za a riƙe shi da ayyukansa, yanzu a rubuta masa lada da zunubi. To yanzu duk aikin da ya yi za a rubuta, wanda da shi ne za a yi masa hisabi gobe kiyama. To sai ce farkon abin da ya wajaba ga mukallafi shine ya gyara imaninsa. Yanzu kaga dacen imaninsa wani irin imani ne? Muna iya cewa imanin gado. Saboda mene? An haife shi a musulmi ne, ya zama musulmi. To wannan kun bai wadatar ba. To yanzu kada ya yi musuluncin gado, ya yi musuluncin itiƙadi, shi ma ya yarda haka ne, Cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah ta'ala, kuma ya yarda Muhammadu manzansa ne. In da can yana yi na gado ne, yanzu kuma ba na gado ba ne, na ya yarda ne. Ko ba lura ba? Yanzu kuwa kenan kaga yanzu farkon abin da zai ya zama wajibi akan shi ne gyara imaninsa. Yanzu ya zama yanzu yana yin ne a bisa kan shi ma ya yarda haka ne, ba yana takalidi ba ne. Akwai wurin da ba ma a yin takalidi a addini. Alal misali, idan aka ce maka mai yasa ka ce Muhammadu Rasul, Muhammadu manzo Allah ne, sai ka ce haka iyayena suka ce, to imaninka bai cika ba, domin kana yi ne kamar yadda iyayenka suka ce. Idan aka ce Ubangiji nawa ne, ka ce ɗaya ne, aka ce me yasa ka ce ɗaya ne, ka ce haka babana ya ce, to imaninka da saura. Kaga kenan da babanka ya ce Ubangiji uku ne fa, me za ka ce kenan? Ina tambaya ne, idan muka tambayi mutum, kar in ce kai balantana kai man shiru. Idan aka tambayi mutum aka ce masa Ubangiji nawa ne, ya ce ɗaya ne, aka ce me hujjarka, ya ce haka iyayena suka gaya man. To tambaya, inda iyayensa sun ce masa Ubangiji 10 ne fa, nawa zai ce? Yawa! Kaga yana yin musuluncin gado kenan, shi bai san addinin, addinin gado zan ce, shi bai san addinin ba kenan. Dole ne ya zama kai kanka bisa hankalinka da fahimtanka ka san ba zai yi Ubangiji ya zama biyu ba, ɗaya ne rak, kuma hankali ya nuna ba zai yi Ubangiji ya zama biyu ba. Ko da yaro ne ana ƙoƙarin a nuna masa ya fahimci haka nan, amma lokacin da mutum ya balaga dole ya zama shi a kan kansa itikadinsa sahihi ne na abin da ya yarda, ba abin da ya ji ana faɗa ba. Haka kuma inda za a ce me yasa kake sallah, sai ya ce tun ina yaro haka muka girma muka ga iyayenmu na yi. Kamar shan fura da nono ko cin tuwo da miya. Wani za ka ga in duk abin da za a kawo in ba tuwon na aka kawo ba, shi ba abinci aka kawo. Kuma in aka ci tuwon nan malam da miya ɗin nan aka sami faro-faro aka aika, in ba a ci goro ba ba zai ja ƙoshi. Wannan menene sunansa? Sabo. Na Bahaushe na cewa turken wawa, sabo ne kawai. To shi ma addini haka ake yi. Me a da za a tambayi mutum a ce me yasa kake sallah, sai ce ai mu a gina ma haka ga muka girma muka ga ana yi. To shi ma wannan a wurinsa kaga wato yana addini ne yadda ai girma ya ga ana yi. To kuma da za a ce masa me yasa kake yin alwallan nan kamar yadda kake yi, me a ma'anan wanke fuska da wanke hannu da kaza da kaza, sai ya ce ai su haka suka ga suka girma suka ga ana yi, yana ganin mutane haka suke yi, shi ma yasa yake yi. To yana yin addini ne na kamar aitun nas, yadda na ga mutane suna yi. Kaga shi ba ya san me yake yi ba kenan, yana yi ne kamar yadda ya ga mutane suna yi. To al'ada haka take. Al'ada yadda ka girma kaga ana yi ne. Yanzu da za in za a yi biki, da za a ce an yi biki shuru shuru, an ɗaura auren saurayi da budurwa shuru shuru, ba su zo ko sun yi gaisuwa ko sun ce ka ce yaushe ne aka yi ba su kawo, ba su zo ba, kuma me suka kawo? Sai ka ji tsofaffi na cewa tun muna yara ba mu taɓa sanin auren da aka yi ba a zo gaisuwan surukai ba, kuma mu taɓa ganin wani ya zo gaisuwan surukai bai kawo kaza ba. To wannan al'ada kenan. To tambaya, addini ma al'ada ne? Amsa, ba sabo ne ba, itikadi ne a zuciya da furuci da baki da aiki da gaba. Shi ka yarda ne kake aikatawa. To kaga kenan mai cewa farkon abin da ya zo waje ga mukallafi shine gyara imani, yanzu yana son ya zama ya yanzu abin da yake yi ba yana yi ne bisa sabo ko bisa ya ga ana yi ko kuma kawai haka nan, a'a, yanzu ya yarda ne, ya san cewa ba wanda ya cancanci bauta sai Allah, ya san ma'anan wannan, ya san cewa meye ma'anan Muhammadu Rasulullah, ya kuma san menene ayyukan da yake ɗin nan, menene wajibi a ciki, menene mustahabbi a ciki.
Wani abu ne kuma makaruhi wanda ba a son yayi, wani abu ne ya haramta ya aikata. Yanzu ya san abin da yake yi. In ya gyara imaninsa, sannan aikinsa zai zama ingantacce. Matuƙar ainihin ya ci gaba da addini kamar yadda ya ga ana yi ko kamar yadda ya gada, to shi gado yake. To yanzu abin da muskilan da muke fuskanta shine da yawan mutane abin da ake nuna musu kenan cewa shi addinin Musulunci gado ne, mutum yana zama musulmi ne domin iyayensa musulmi ne. Haka ma su yanzu ake in ka abin ka buɗe rediyo ka saurara ka ji kenan, sai ka ji ana nuna ma mutane, za ka ji ainihin wa'azozi iri-iri. In ka buɗe rediyo za ka ji shugaban ƙasa yana wa'azi, za ka ji gwamna yana wa'azi, za ka ji minista yana wa'azi, za ka ji sarki yana wa'azi, kowa yana wa'azi. Me wani wa'azi suke mana? Ƙasa ɗaya muke, al'umma ɗaya, ba bambancin addini, da Kirista da musulmi duk ɗaya, mu zauna lafiya ko ba a lafiya ba. Shi kenan wa'azin. Wato sai mu ce masa, ya kai muka zama Kirista da musulmi, ba iyayenmu haka suke ba, ko haka dama duk ɗaya ne, ba bambanci, ba bambancin addini, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, mu zauna lafiya. To su a wurinsu wa'annan mutanen sun ɗauka ƙabilu muke. Na'am, mun yarda babu bambancin ƙabila, saboda haka Alƙur'anin mu yace, Allah ta'ala ya ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum wa min ayati ikhtilafu alsinatikum wa alwanukum. Allah ta'ala yana cewa mu muka sanya ku ƙabilu da mutane daban-daban, don sha'ab ya fi ƙabila girma. Ƙabila ita ce mutanen da suka gangaro daga mutum guda, sha'ab kuma kaman al'umma. To muka sa ku daban-daban, jinsi daban-daban, domin ku san juna. Tambaya, wa ya yi mu da launin baƙin fata? Ina tambaya ne, ya aka yi muke da baƙin fata? Mu ne muka yi mitin muka ce mu sami baƙaƙen fata? Waye mu baƙaƙe? Yau halas halittan Allah ne. Ya ce wa min ayati ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Daga cikin ayoyin Allah akwai bambance bambancen harsunan ku da launukan ku. Wannan ayar Allah ne. Allah ne ya ga dama ya mutane da yi su, wasu ya musu launuka daban-daban, ya musu harsuna daban-daban. Ma'anan harshe yana iya ɗaukan kuna magana da lugogi daban-daban, domin magana da luga daban-daban ayar Allah ne. Wannan yin Allah ne. Saboda haka waye mu ƙabilu? Tambaya, waye mu ƙabilu? Yau Allah ne. Allah ya yi mu ƙabilu daban-daban da harsuna daban-daban. To amma tambaya, waye yi mu addinai daban-daban? In ka ce ma Allah baka da hankali. Addinai daban-daban da gaskiya da ƙarya duk Allah ne ya mana? Wannan ya sa mana hankali, ya aiko da saƙo. Mu ne muka sassaɓa muka yi addinai. Mu muka sassaɓa muka yi addinai daban-daban. Ba Allah ne ya mana addinai ba. Domin Allah addininsa ƙwara ɗaya ne rak. Shi ne addinin da ya turo Adamu da shi, shi ya turo Nuhu da shi, shi ya turo Ibrahimu da shi, shi ya turo Musa da shi, shi ya turo Isa da shi, shi ya turo Muhammad sallallahu alaihi wa alaihim ajma'ina da shi. Addini a wajen Allah ƙwara ɗaya ne rak. Ba kowane daga cikin annabawan nan ya zo da addini daban ne ba. In haka ne, Ubangiji yana da addinai daban-daban da ake zuwa wajen shi da shi ke. Addini a wurin Allah ƙwara ɗaya ne rak. Shi ne addinin miƙa waya ga Allah. Shi ne kuma a nan Islam. Inna dina inda Allahil Islam. In ka ji saɓani, to mutane ne suka saɓa, ba Allah ne ya saukar da saɓani ba. Amma addini ƙwara ɗaya ne rak. Da za a tattara annabawan Allah gaba ɗaya, a sa su a unguwa ɗaya, kuna tsammanin za a sami bambanci a tsakaninsu? Ba za a sami bambanci a tsakaninsu ba.
Sun san wane ne, in wannan annabi ne, wannan annabi ne, an da gaba da gabanta sun san waye shugabansu. Abin da ke cewa inda za a ce maka na ke cewa inda za a tara annabawa a unguwa guda, ga gidan wannan, ga gidan wannan, ga gidan wannan, kana tsammanin masallatai nawa za su yi? Ina tambaya ne. Yawa ɗaya za su yi. Kana tsammanin limamai nawa za su yi? Yawa limami ɗaya ne za su yi. Ai ma an ma yi ma Allah ta'ala ya tara annabawa a Masjidil Aqsa kafin ya ɗaukaka manzonsa zuwa sama, kuma yana shiga aka yi sahu, sun san shugaban annabawa. Ba wani kace na ce, kun ba za a yi rigima ba. Saboda haka addini a wajen Allah ƙwara ɗaya ne. Kuma dukkanin annabawan da suka zo sai da aka ba su labarin zuwan wani annabi a gaba bayan su, kuma kowanne an ba su labarin zuwan annabi na ƙarshe. Wannan zaunanne ne. Haka duk cikansu sun imani da wannan annabi kuma sun albishir da shi. Bilhassil ma addinin Isa alaihi salam addinin albishir ne. Kamar ya zo ne ya ce ma duniya albishirin ke manzon nan da ake cewa zai zo da ƙarshe yana nan tafe. Don haka ne ma sunan littafinsa albishir, shine Linjila, ma'anar Linjila albishir. In ka ga saɓani to mutane suka ƙirƙira. Addini a wajen Allah ɗaya ne, mutane ne suka rarraba addinin, kowa ya ɗauki wani ɓangare yana murna da shi, ko ya ƙirƙiro wani abu ya ce shi ne addini. Haka ma bambance-bambance a cikin addini shi a kan kansa. In ka ga bambance-bambance ta yadda in wannan gaskiya ne wannan ƙarya ne, to mutane suka ƙirƙiro, ba Allah ya ƙirƙiro ba. Allah addini a wurinsa ƙwara ɗaya. To kaga kenan addini ba kamar ƙabila ne ba. Su ku abinda mutanen suke ce mana, su suke mana cewa mu sunanmu 'yan ƙasa, kuma muna da addinai, muna da ƙabilu. To mun yadda muna da ƙabilu, amma addini ba mu yadda akwai addinai ba. Addinai mutane suka yi, kuskuren su ne. In addini ya dace da wanda Allah ya aiko, masha Allah. In ya saba da wanda ya aiko, to lalle ba za ka karba ba. Kun mutum ya yi kuskure, ya kamata a nuna masa ne. Saboda haka addini itikadi ne, ba haihuwa ba ne, ba kamar al'ada ba ne, ba sabo ba ne. To abinda muke tunatar da junanmu shine mu alhamdulillah mun gode wa Allah, ko ta haya dai ma muka zama musulmi, ko bisa haihuwa ne, alhamdulillah mun gode ma Allah da yasa aka haife mu musulmi. To me ya hau kanmu a matsayinmu na musulmi? Menene wajibin da ya hau kanmu? Domin duk lokacin da aka baka matsayi akwai ɗawainiya tare da matsayin. Kamar idan aka ce kai ne headmaster a makaranta, to akwai ɗawainiya a hakan. An baka amana na dukiya da kuma yara da ma malamai. In an ce kai principal ne shi ma haka, in an ce kai chairman na local government ne shi ma kazalika, an baka amanan dukiya, an baka amanan mutane. In an ce kai gwamnan jiha ne, an baka amanan jiha da dukiyan jiha ɗin, har ma da jinai ne, tunda kana iya sa hannu akan warantin kisa. Haka zalika an ce kai shugaban ƙasa ne, amana aka baka. Saboda haka in matsayi, duk lokacin da matsayi ya yi girma, to ɗawainiya ko zai yi girma. Kaga tambayoyi za su yi girma kenan. Kaga ba za ku kwatanta matsayin headmaster da na principal ba, ko na mataimakin shugaban jami'a. Kun ba za ka kwatanta matsayin chairman na local government da na gwamnan jiha ba, ko kuma na shugaban ƙasa ba. Saboda haka ainihin idan aka je lahira, ga chairman na local government, ga gwamna, ga shugaban ƙasa, duk sun ci amana, aka zo da sarƙoƙi, kana tsammanin sarƙan iri ɗaya ne? In ka ga wani sarƙan shi ya fi yawa, ka san menene ya faru? Babban mutum ne, babba ne. Saboda haka dole sai manya, sai manyan sarƙoƙi. Ban ce muku duk wanda ya riƙe wannan mukamin zai sha sarƙa ba, amma in ya ci amana, don ya zo ne a hadisi cewa kowane shugaba in ya taso gobe kiyama, yana fitowa kabarinsa za a ɗaure shi da mari, Sai adalci ne sannan zai kwance shi. Sai an yi hisabi, an ce shi adali ne, sannan za a kwance. Ba ka bar shi, amma sauran mutane za su fito ba sarƙa, amma shi da sarƙa zai fito. Yana fitowa cararraf za a ɗaura mishi sarƙa. Sai an yi hukunci, ko da mai adalci ne, sai an ɗaure shi da sarƙa tukunna, sai an yi hukunci an ce ya yi adalci sannan a kwance sarƙa. To kun gani kenan, kaga duk lokacin da aka ce kana da muƙami, akwai ɗawainiya a kanka, tambayoyinka kuma zai fi yawa. To in ba manta ba na ce to babban muƙamin da ya fi kowane muƙami, muƙamin muƙamai, shine a yi kai musulmi ne. Muƙamin musulunci a ce kai musulmi ne ya fi kowane muƙami, har ya fi ka zama mutum. To babu ɗawainiya tare da shi? Tambaya, ba ɗawainiya tare da wannan matsayi? Akwai. To meye wannan ɗawainiya? Me ya rataya a wuyanmu a matsayinmu na musulmi? A matsayinmu na musulmi, abin na farko ya rataya a wuyanmu mu san addinin nan. Na biyu, ya rataya a wuyanmu mu aikata addinin nan. Na uku, ya rataya a wuyanmu mu kira sauran mutane zuwa ga addinin nan. To mu duba mu gani, ya zuwa wani miƙidari ne muka riƙe wannan ɗawainiya. Sai muka ce addinin nan gado ne. Wasu mutane suka zo su ba musulmi ba ne, muka ce da mu da ku duk ɗaya, ba bambancin addini. Mu ba mu yi ba, ba mu kira su ba. Muka ce kowa ya yi abin da ya gada, duk ɗaya muke. Sunanmu Naijeriyawa. Me sunanmu? Naijeriyawa. Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ba bambancin addini, mu zauna lafiya. Wa'azin da muke ta ji kenan yana fitowa. To don Allah, inda za a zo lahira, taron kiyama, a ce ina Naijeriyawa, duk 'yan Najeriya su zo, ku ne? Eh. Ban ɗauki ba bambanci addini, ina ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, to ku wuce aljanna. Kuna tsammanin haka za a yi? Anya kuwa, malam? To ni dai ban ce ka gama abin da za a yi ba. Ina so ka gane ne cewa akwai ɗawainiya a kanmu. Domin maimakon mu mu aikata addini nan, mu kira so zuwa ga addini nan, sai muka tsuke muka ce gado ne. Sauran mutane suka ce ku yi abin da kuka gada, mu ma muna gado. Da haka nan ne na farko suka yi, da ba mu zama musulmi ba. Mu ƙaddara da Larabawa ko da suka ga annabin nan, suka yi zamani da shi, suka ce ai addininmu ne na Larabawa, haka Allah ya yi mu Larabawa, addininmu ne. Inda sun tsuke shi, da za mu ji labarin su mu Larabawa ne? Ai ba da nan ba mu ji labarin addinin ba ma sam sam. Amma mu duba mu gani ya sahabban manzo Allah suka yi. Mu duba tarihin su mu gani. Duk da ladan yin sallah a Makka da Madina, kaburburan sahabban manzo Allah mafi yawan shi ba yana Makka da Madina ba ne. Duk sun bazu ne duniya, gabas da yamma, kudu da arewa. Har akwai 'ya'yan Abbas, ammin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda yake da 'ya'ya guda uku, da Abdullah, da Ubaidullah, da Abdurrahman. Aka ce ba a san masu nisan kabari da juna kamar su ba. Don ɗayansu yana Misira ne, ɗaya yana Falasɗinu, ɗaya yana Iraq. Wannan yana wannan ya rasu a nan, wannan ya rasu a nan, wannan ya rasu a can. Duk sun bazu ne suka kai saƙon nan. Suka je, da suka je kai saƙon, ba sun je ne suka ce, "Ya jama'a, ga saƙon annabi mun kawo muku," suka koma garinsu ba. A'a, sun zauna tare da waɗannan mutanen ne, suka yi zamansu a nan, suka auri matansu, suka zauna a garinsu, suka rasu a garinsu. Albarkan wannan ne yasa saƙon nan ya bazu. To amma mu da ya zo nan wajenmu da muka riƙa, sai muka ce gadon gidanmu ne. Yanzu waɗanda suke kusa da mu, wanda ba su san addinin ba, sai muka ce kowa ya yi abin da ya gada. Kowa ya yi abin da ya gada. Gado ne.
Mu musulmi ne ko kuma ba musulmi ne ba, shikenan kowa ya addini. Abin nema kawai mu zauna lafiya. To ban ce kada a zauna lafiya ba, amma ba shi ne makasudi a zo kowa ya addininsa ba, ba shi ne ba. Ka nuna masa addinin ka mana, saƙo ne na Allah, saƙon ƙarshe zuwa ga bil'adama wanda Allah ya aiko, kuma shi yake biɗa ga kowa da kowa. Bayyana masa addinin alabashi shi ya ga ganinsa mana. Alabashi in ya ce eh na ga wannan, na ji bayanin wannan addinin ka amma ba zan yi ba, to kaga ka fita haƙƙinsa. To amma ba kawai ba mu kira ba ne, mu ba mu aikata yadda ya ba wani sha'awa ba. Sai ya zama muna ta rigingimu da junanmu, mun tsoke bakin kofan shiga, mun ce gado ne, muna yin shi kuma a matsayin mun gada ne. In kaga mutum ma yana tinƙawo, yana tinƙawo da cewa shi ya gada ne, gadon gidansu. To wannan mummunan fahimta ne. Muna son muna sai muka faɗa ma ce to gaskiya mu faɗakar da juna akan cewa a gane addini fa ba gado ba ne, addini itikadi ne da aiki da gaba. Kuma ya hau kanmu yanzu mu tashi daga baccin da muke, mu sani cewa za fa a tambaye mu gobe kiyama. Domin duk gaba ɗayan ma al'amarin ana batun addini, ana batun fa saƙo ne na Allah da ya turo manzansa da shi ya zuwa ga mutanen duniya baki ɗayansu, duk cikansu, akan cewa ga abin da yake biɗa gare su su aikata. Ba kuma shi kenan ba, wannan rayuwa ta duniya gidan gwaji ce, ana mutuwa. In an mutu ba ƙarshen rayuwa kenan ba. Akwai ran da Allah ta'ala zai tattaro mu tun daga na farkon mu, tun daga Adamu mu har zuwa wanda za a yi hurin ƙaho a kansu, a tattara mu a wurin a matattara guda a yi mana hisabi. To akwai gidan zama na dindindin wanda nan ne za a rayu. To rayuwar nan za a yi ta ne bisa gwaji, kwatantawa da ya mutum ya gudanar da wannan rayuwa, don a san ina za a sa shi a can. Wancan rayuwan gida biyu ne, wuta da aljanna. Wuta gidan azaba ne don azabta wanda suka fanɗare, aljanna kuma gidan ba da lada ne ga wanda suka yi aikin kirki. To ka gani, ba an ce ne a zo nan a rayuwa, an ce ne a zo nan a yi wani aiki domin a je a rayu. Wasu sai suka ce nan ne gidan zama, nan ake rayuwa, buƙata kawai a rayu a nan, a sami komi da komi na more rayuwa, shikenan a gama, in an mutu shikenan. Wannan shine itikadin waɗanda ba su san Allah ba, wanda addinin nan ya zo ya fitar. Mutanen da suke cewa da ana ke ce madahariya, suna cewa in hiya illa hayatu na duniya na mutu wa na haya wa ma yuhlikuna illa dahar. Iyakanta rayuwar mu ta duniya ce mu mutu mu rayu, ba abin da ya halaka mu sai zamani kawai. Kawai dama can haka, dama akwai lokaci yana nan mutane suna raye, a mutu shikenan an gama. Haka nan batattu suka ɗauka, aka turo annabi ya nuna masa al'amarin ba haka ba ne. Wanda suke da itikadin addini suka murƙuɗa addinin, suka koma da shi bautan wani Allah. Aka nuna masa a'a, Allah ake bauta ma ba waninsa ba. Aka saukar da saƙo kammalalle cikakke wanda ya nuna yadda ɗan adam zai rayu, ya bayyana mashi kowane ɓangare na rayuwa. Lallai ne mutum ya san ya aikata addini ya kuma kira wasu. Wannan shine abin da ya hau kanmu. Amma muka lura da al'umma yanzu ba al'umma ba abin da take yi ba. To muna tunatar da junanmu ne cewa mu yi tanaji, mu sani cewa lalle in ba mu yi wannan aikin ba, ba za a tambaye mu gobe kiyama. Gobe kiyama akwai tambayo. Za a tambaye da kan cewa to kun za a ce saƙon ya je maku, mai za mu ce? Inda za a tambaye mu gobe kiyama, saƙon Allah ya zo maku, mai za mu ce? Yawwa, ba wani kowa zai ce na'am, saƙo ya zo ya rabbi. To da za a ce to shi kuka aikata, to a nan ne fa tambayo wanda nan kuma hayyakewa zai wahala. Bayan mutum ya tabbatar da hujja a kansa, saƙo ya iso masa, sai kuma ya furuci da cewa eh, saƙo ya iso, amma ni ya rabbi sai na ce abin gado ne, kuma ban kira wani zuwa ga addinin ba, ne zamana na aikata ɗan da gwargwadon abin da na sani ko wanda na girma gana ga ana yi.
Ban karanta shi ba na san menene cikinsa, ko na gamsu da ɗan abin da ya leƙo ya zo mani, ni ban binciki abin da ya wuce nan ba. To kaga taksiri ne daga wajen mutum yi wannan, zai zama kenan shi ya taƙaita. Da sai a ce mishi to ba a baka dama ba ne, ba a raya ka ba, ba a baka hankali ba, me yasa ba kai bincike ba, kuma me yasa ba kai aiki ba? Kun ga a dunkule kiran da muke kenan. Mu ba mu ce ma wani mun fidda shi daga addini ba, ba mu fitar da kowa daga addini ba. Duk wanda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah musulmi ne, dan uwanmu ne, kuma za mu bi shi sallah, za mu ci yankansa, kuma in mun bi shi sallah muna itikadin sallan ta yi. Abin da muke cewa shine akwai abin da ya hau kanmu mu da shi duk gaba ɗaya ma'aikata. Ba mu ce mun ce masa shi yayi ba mu banda mu, ko mu mu yi banda shi ba, a'a, ya hau kanmu ne gaba ɗaya. Kun ga kenan mu ba wani abu muke cewa ba illa tunatar da juna kan abin da ya rataya a kanmu, ko in ce a wayayenmu a matsayinmu na musulmi, illa iyaka. To a wannan kuma ba mu ɗora wani rayawa ba, mu raya wani abu ba, ba mu raya cewa ainihin an turo mu ne ba. O o o, abu ne da ya rataya a wayanmu a matsayinmu na masu shaidawa da la ilaha Muhammadu Rasulullah. To yanzu wannan lokaci namu lokaci ne na fitinoni iri-iri. Bayan fitinan da ake shuka ma al'umma na ita ƙadodin da Bature ya kawo na cewa baban addini daban rayuwa daban, ya riga shigo al'umma cewa addini daban rayuwa daban. To akwai kuma fitinu da yanzu ainihin suka kunno kai daban-daban, wanda in ma in shekarun baya ma da muke maganan nan wa'annan fitinun ba su kunno kai ba, yanzu an fito da fitinu iri-iri. Akwai fitinan da aka fito da aka jingina ma al'ummar musulmi. Yanzu an mai da al'ummar musulmi su ne abin hankoro a faɗa da an ce addininsa sunansa tashin hankali, an ce su ne 'yan ta'adda. Saboda haka 'yan ta'adda sai su yi ta'addanci sai su jingina ma musulmi da addininsu. Har wasu ana ba wani abu yasa suke wannan ba illa suna ƙoƙari ne su baƙanta launin addini ya zuwa ga sauran mutane don kar su yi sha'awa. Kuma waɗannan da ake baƙanta musu har sun fara yadda. Har ma a wa'ansu wurare akan kai mu musulmi hari akan cewa shi zai tada hankali ne, ko kuma su ce ma ba su yadda ba. Har ma kun ji kwanakin baya duka duka bai fi wata 3 ba da suka wuce, wata ƙasa, ƙasan Angola, wata ƙasa a Afirka, ta ce ta soke addinin musulunci, ta ce domin ba addini ba ne, ta ce ƙungiyan asiri ne kawai na matsafa, saboda haka ta soke addinin. Kuma aka rubuta takarda rasmi official aka aika ma masallatai da makarantu na da ƙungiyoyin musulmi, aka ce an ba su awa 72 duk su kwashe masallatan, su rusa masallatansu da makarantunsu, su kwashe ginin a su bar filin cikin awa 72. In kuma ba su yi ba, gwamnati za ta zo ta rusa ta kwashe ta ba su bil su biya. Wannan ya auku ne ba wai ba, duka duka bai fi wata 3 da suka wuce. Angola wata ƙasa a Afirka wanda Najeriya ta yi ruwa da tsaki wajen sama mata 'yanci, kuma da ba don ba abin da ya kawo ni kenan ma ba da sai in ce muku ma duk matsalar mu ma da Najeriya da muka fada a sanadiyan Angola ne. Duk lokacin da Murtala ya hau mulki ya je tsokano America akan al'amuran Angola, ya tura kuɗinmu aka sama musu yanci da ƙarfin da duk lokacin America ta ce to shikenan, tunda muna tunƙaho muna da arziki ne za ta rusa arzikin, kuma ta zo ta rugurguza. Amma Angola nan ita ce yanzu ta ba da doka cewa ta hana addinin musulunci, wai ba addini ba ne, ƙungiyar matsafa ne kawai masu ta'addanci.
Kuma sun ɗauka za su sami goyon bayan yammacin duniya. Sun yi wannan ne don su burge yamma, su burge Amerika da ƙasashen Turawa. Sun ɗauka za su ji daɗi, yawa kun yi daidai. Amma da yake su munafukai ne, sai suka shiru, ba su ce masu kun yi daidai ba, su ce bai kamata ba. Sai suka ji ƙasashen musulmi ne ke cewa za a soke musulunci, sannan sai suka ce, suka shiru da bakinsu cewa su ba su, amma embassy ɗinsu Amerika ya ce bai san da wannan magana ba, wai shi ma yana karanta a jarida ne. Alhali ga kwafin takarda sosai, an ba ku awa 72 ku rusa gine-ginen ku na addini, masallatan ku da makarantun ku. In ba ku yi ba a lokacin ya cika, za a rusa ku biya. Har an fara yi a sauran garuruwa da suka ji haya-haya ƙasashen musulmi suna kuka, suna kokawa dangane da wannan. Suka ji kuma ƙasashen Turawa sun yi shiru, to sai ba su kawo a kan birnin Luanda ba. Amma ma in abin ka duba intanet ne, za ka ga baragwazan gine-ginen da aka rusa. Wanda su musulmi ba wanda ya rusa masallacin, suka ce mu za mu rusa ba. Amma akwai wanda aka zo aka rusa musu ɗin. Saboda mene? Juya kamannin addini da aka yi a matsayin cewa sunansa yanzu ta'addanci. Yanzu kuma muna ji muna gani a nan ƙasar mu, in ma kana tinƙaho kun gaji addinin musulunci, to a nan ƙasar da ka gaji addinin, a nan ne ake zuwa ana tursasa musulmi, ana ce mashi ɗan ta'adda. Yanzu dai kama hanya ka gani duk arewacin ƙasar nan, ko ina ka ga ana maka mazurai, ana neman ɗan ta'adda. In ka zo da kamannu ba na musulmi ba, ka wuce abin ka, tun ba wanda musulmi, wanda yake ba musulmi ba ya ta'adda. Amma in ka zo da kamar musulmi, an dinga duba ka kenan, ko kai ɗan ta'adda ne. Duk ana ta takura ma mutane akan cewa musulmi ne ɗan ta'adda. Ta ina wannan abin yawo asali? Kuma duk wannan abin nan, kai hare-haren da ake duk a tsakankanin musulmi ake. In ka je inda ke area da ba musulmi ba, abin da ya dame su. An riga an nuna maka musulunci ne ake hankoro a matsayin shi ne mummunan abu. To kaga in ka ɗauka ma gado ne ɗin, kaga abin da aka yi ma gadon gidanku. To baka da kishin gadon gidanku ne? Ko kuma haka za mu zauna kuma sai wani salon kuma na nan gaba, sai an ba, sai mu ma an mana irin na Angola. A ce an gaji da addinin haka nan. Ga oda ya zo. Ta yi mutum ya sha mamaki ya ce, "Wannan ai ba zai yi a nan ba, habawa ne kai nan." Ki da kai Ahlus sunna wal jama'a ne ko? Kina kuma karanta Sahihul Buhari ko? To ka san Buhari ɗin nan wani gari ne ya zauna sunansa Buhara, birnin ilimi. Yana ba da karatu. A lokacin su ba irin wannan abin magana da yake kambama murya. A lokacin su in ya faɗi hadisi sai a ce imam ya ce kaza, wannan ma ce ya ce kaza, yana da jerin masu faɗa har mutum 70. Wannan ya faɗa, wancan ya faɗa, wannan ana ɗaukan karatu. Masallacin nan na Buhara wanda Imam Buhari ke ba da karatu, sai da aka maishe shi gidan giya. Eh mana, daidai inda liman yake nan ake sai da giya, nan kuma ana rawan gargajiya a cikin madadin masallacin. An yi wannan ba wai ba. Kuma kila ka karanta tafsirin Qurtubi, ko ma ka karanta tafsirin Qurtubi ba, ka karanta ya qulu li Yahya Qurtubi wa Dari. Ka san wani birni Qurtuba, yanzu ka je Qurtuba ka gani babban masallacin Qurtuba yanzu coci ne. An hana musulunci ne da ƙarfin tsiya a wurin, har ma ana tattara musulmi ne a yi bikin ƙona su duk shekara. Wannan ya faru ne ba wai ba, ma kana hadisan yuftara. Da aka zauna shiru shiru suka salladu, ba abin da ba su yi ba. To yanzu nan, yanzu muna nan muna muna nan muna an zo an shantake, an tattara hannu an riƙe. Ba bambancin addini, ai duk ɗaya ne. Shi ko ba ruwansa, shi wanda shi ba ruwansa, shi baya ƙaunar addinin musulunci kuma zai kawar da shi ne. Inda za a ce ga wani mutum shi ba musulmi ba ne, shine shugaban ƙasar nan. A ce masa, "Kaga in ka matsa nan duk musulmin ƙasar nan zai mutu," in ya san ba wanda ya gan shi ya ga zai matsa. Allah ba shi duk su mutu. Ba ya dame shi ba ne. Sai dai na fatan baki ya ce maka ba bambanci addini, amma wallahi baya ƙaunan ka. In ka ce mai na, wallahi ƙarya kake.
Wannan Allah ta'ala ya faɗa musulmin farko, ha antum tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Shi a ransa yana duk abin da zai iya maka na sharri zai iya, in abin ya zama zai wuce da shi ne zai iya. In ka ga ya maka bashi shi ai duk ɗaya ne, ba bambancin addini, ya ga kafi ƙarfinsa ne, wallahi in ya fi ƙarfin ka zai ce bai san da addinin ka ba. To kada mutum ya ɗauka cewa yadda muka zauna nan za mu tunga zama haka nan mu shantake ko mene tafi daidai. Nan gaba abin da muke shimfiɗawa in bai auku ba yanzu ba, nan gaba abin da zai fi muni. Ba ina fatan haka nan ba ne, kuma insha Allah haka nan ba zai auku ba. Abin da muke cewa shine ya kamata mu faɗaka ne, mu tashi mu ce sai addinin mu. To lokacin da mu wannan kira, kamar da nake cewa kiran dai da muke yi kenan, cewa lalle addinin mu shine abin da muka sani, kuma shine zai iko da mu. Kuma ko ba komai a tarihi shi ya taɓa iko da mu ɗin, har ma yanzu tinƙawon da ake yi da shi ne ɗan raguwan abin da ba a gama rugurguzawa ba. Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya rahamshe shi, ya ga wannan ƙasa a cakuɗe, sarakuna suna musulunci, amma musuluncin sallah da azumi, amma babu shari'ar musulunci a ƙasa. Ana bori da tsafi da maita da al'adun gargajiya da bid'o'i a cakuɗe, ta yadda musulmi ba zai iya tantance maka me addini ba, menene al'ada ba. Wannan bawan Allah ya miƙe yana cewa lalle a koma ga addini, addini ne yake zai iko da ƙasa. Wasu suka ce mashi ba Fulatani ne ba, nan kuma ba ƙasan Fulani ne ba, a kawar da Fulani. Aka dira musu ana kawar da su. Allah ta'ala ya ba su nasara, addini ya tabbata daren. Yanzu ana buga mana ganga mu sha kiɗa, a ce mana jikokin mujaddadi, wani lokaci ma ta wajen matanmu mu sha kiɗa mu kawai sai tunƙaho, amma ba aikin mujaddadi ba. Duk aikin mujaddadin an rugurguza. Da a ce kiran mujaddadi ya ci gaba, wanda yake a rubutun Sheikh Usman yana nan a rubuce, yana cewa wannan jihadi sun fara kenan sai an danganta da ruwa. Ba a danganta da ruwan ba, wanda suke bakin ruwan sai aka ce yanzu kowa ya abin da ya ga dama, ba bambanci tsakanin. Har muka sami kanmu a wannan hali. To kaga ashe yana iya yanzu ma a sake sauyi kenan, a koma ga addini din. To wasu sukan dame mu da magana cewa kana nufin yanzu wannan ƙasan a koma a yi addinin musulunci? Sai mu ce ƙwarai kuwa, bar man da akwai ƙwarai kuwa. Akwai wani mun wani tsohon minista, lokacin mun haɗu da shi a Kirikiri a tsare, sai ce kana nufin yanzu wannan ƙasan za ta koma addinin musulunci? Na ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce impossible, ba zai yiwu. Sai na ce to sai kawo mun proof, ka kawo mun hujja, ka gaya min wani abu da Allah ba zai iya yi ba. Sai ce babu. Sai ce shikenan, to zai Allah ko zai iya. Na'am, mutane sukan ga kamar muna cewa mu ne za mu yi, in mu ne suna da gaskiya ba za mu iya ba, amma in Allah ne fa, yawwa, alhamdulillah. To abin da muke cewa shi kai naka yi naka ne, Allah ya nasa. Idan kana jin yunwa ko kuma in ce kana jin kishi, kamar yadda Allah ta ba da misali a cikin Alkur'ani, kana jin kishi sai ka ga rijiya. Idan a Najeriya kake, tunda a Najeriya har yanzu akwai rijiya, a wasu wurare ya zama kayan tarihi. Sai ka ga ruwa a rijiya, sai kawai ka kallo shi ka ce, ka buɗe baki ka ce ruwa, ruwa, ina jin ƙishi, ina jin ƙishi, ruwa shiga baki na. In ka shekara kana kiran ruwan zai shigo? Yawwa, yaya za ka yi? Yi kazar-kazar, Nemo guga, in da gugan ba igiya to ka igiya, in babu ko wani ƴan an zuba ko ƙyallaye ne ka ƙunƙula ka jefa, ka matso ka matsa tsumma a ainihin ka sha, sai ka yi kazar-kazar. To kaga kenan dole ainihin ba yadda za a yi don kana son abu kawai sai ka ce yiwau sai yiwu. To amma lokacin da ka ce a'a ina jin kishi zan halaka da kishi, amma ga ruwa kuma ba guga, ka tashi kana ƙoƙarin ka nemo guga, sai Allah ya taimake ka. Da Bahaushe yake cewa Allah ya ce tashi in taimake ka, ai kinaya ne ga cewa lalle haka al'amarin yake. Ba akwai aya ne da ta ce tashi in taimake ka ba, amma haka ɗabin yake, lisanul hal ne suka yi amfani da shi, cewa duk lokacin da ka miƙe kai naka sai Allah ya nasa, shi kuma sai ya zo da taimakonsa. In ka miƙe kai naka yunƙurin to sai kuma shi kuma Allah ya nasa. Amma in baka yi ba to ba abin ba zai yi ba, sai kuma Allah ya maka ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In kaga abu ya canza, mutane su suka canza. In kaga kuma ainihin in kuma mutane suka tashi sai Allah ya taimake su. In ko ya taimake su ba wanda zai galaba a kansu. In yansurkumullahu fala galiba lakum. Kaga kenan mu ne za mu yi namu ne, sai kuma Allah ya nasa. Amma kar ka tsammaci rana ɗaya za Allah zai nasa mu ba mu yi ba. Ba yadda za a yi muna zaune a yadda muke mun shantake, sai gari ya waye da safe sai mutum ya tashi ya gaka, ya naga garin haka wani iri, kace kai baka sa abin da ya faru, kana bacci ne, ai ƙasa ta zama jamhuriyar musulunci. Ce haba, ai an musulunce komi tsaf. Ya ce a to makwabcin nan nawa mai satan awaki mutane fa, a ce ai ya zama wali. Allah ya canza mutanen. Haka nan zai yiwu? Ina. Goma manzo Allah ya tashi ya kira ne ya canza mutanen da suke bautan gumaka, suke kwana da takubba tsirara, su ya canza su da masu busassun zukata suka zama masu taushin zukata, masu faɗan ƙabilanci suka zama ƴan uwan juna. Da da ƙabila da ƙabila ba a ga maciji aka zama ƴan uwa. Ba haka kawai ne aka waye gari sai aka ce yanzu mun zama ƴan uwa ba, ba zai yiwu ba, sai da aka yi aiki. To haka kuma idan wannan abin da ke faɗi ba zai yi ba, to mala'iku za su sauko daga sama su gyara mana al'amari. Ka san wasu in aka ce kai al'amura sun lalace, Allah ya gyara. Allah ya shi kenan. To ya za a yi Allah ya gyara ɗin? Mala'iku zai turo su gyara? Mala'iku? Kuna tsammanin mala'iku za su daga sama su ce kai ku ko lalace a gyara? Ko mutanen wata ƙasa in sun gyaru sai su zo nan su gyara mana? Ba ko ɗaya daga cikin ukun nan. Abubuwa ba su gyara kansu ba, mala'iku ba su sauko su gyara mana ba, mutanen wata ƙasa ba su zo su gyara mana ba. Saboda haka ya hau kansu wane kenan? Mu ya hau kanmu. In muka yi namu sai Allah ya nasa. To amma mutanen da suke ganin ba zai yiwu ba akan cewa mu ne za mu yi, sai mu ce musu eh kuna da gaskiya, in mu ne ba za mu iya ba, amma Allah ne. In ku har muka yi namu Allah zai nasa. Don alkawari ne nasa na nasara, kuma tabbas zai kawo nasara ne, amma sai mun yi namu. To canza al'amari ya koma ya yi daidai zai yiwu, kuma ko da ma ba zai yiwu ba, ana biɗanmu da mu yi iyan ƙoƙarinmu, domin za mu yi ne domin a unwanin neman uzuri wajen Allah gobe kiyama. Idan Allah ta'ala ya tambaye mu me yasa kuka shantake ba ku yi komai ba, sai muka ce ya rabe ai mun yi kazar kazar, amma aka fi ƙarfin mu, kaga mun ba da namu iyaka abin da za mu iya kenan ko? Amma ba mu komai ba, mai za mu ce? Saboda da'awan mu na neman, na ƙoƙarin neman uzuri ne ga Allah ta'ala gobe kiyama, domin samun mafita a wajen Allah gobe kiyama. Mu ya zama cewa za mun yan ƙoƙarin mu mun aikata, mun kira wasu, to kuma in ya yiwu masha Allah, in bai yiwu ba mun fita. To ballantane ma fa gaskiya ba zai yiwu.
Eh mana, eh mana, faɗi ƙara. Ai kaga azzalumai ciki ya ɗoruruwa. Wani misali, 'yan shekarun baya ina ba mutanen wajen kusa da makwabtan nan, mutanen Benue. Na ce ku ne kuke kusa da kogin Benue da Neja, kuna kamun kifi. Muƙaddara wani mutum ya zo da bokiti ya ce sai ya kwalfe kogin Benue ma duk ku rasa kifin. Za ku ji tsoro? Wani zo da bokitinsa ya ce sai ya kwashe kogin, ya zai kwalfe ko ya ɗebo ya watsar, ya zo sai ce duk sai na kwashe kogin nan na Benue sai kun rasa kifin. Za ku ji tsoro? Suka ja to me za ku ɗauke shi? An sai ku ce ku ba da ƙoƙari sai ka kwalfe. Amma da muke cewa a koma ga addini, mai yasa ba a ƙyale mu ba? A ci oho, it's impossible, mahaukata kawai, a ƙyale mu mu haukan mu mana. Ko me yasa aka damu gidi gidi? Wallahi wa'annan mutane za su tada ƙasar nan in ba a yi lallai sai an yi kaza sai to ka gani, ashe sun san zai yiwu ne, sun san zai yiwu ne. Banda aka bai sai a ƙyale mu ta hauka tukun mu a ce wannan yara kawai wasu abin da suke. Sai aka zo lallai kullum ba a ɗauki mataki, wallahi mutanen za su sun san zai yiwu ne. Kuma wani abin da nake faɗa dangane da yadda ake ƙoƙari a juya launin musulunci a nuna mummuna abu ne, ai gani suka yi cewa a duniya tana koma ma addinin musulunci, saboda addinan da suke da shi bai amsa abubuwa da dama ba, mutane ba su gamsu ba, suna bincike sai suna musulunta. So shine suka tashi suka ce gaskiya nan gaba musuluncin nan zai mallaki wannan duniya, a tashi tun yanzu haikan a aiki. To hai aikin da ake ne shine akan ƙoƙari a nuna musulunci a mummunan kama domin sauran mutane kar su shiga. Haka kuma suka zo cikin musulmi ma suka yi musu ƙungiyoyin rarraba, aka yi musu masallatai suna cross da juna. Ina za ka masallaci? Kai fa masallaci. In an fito ko ina ka fito masallaci, kai fa masallaci, sai a fito sai ana ta cross duk ana zuwa masallaci. Aka yi masallatai, aka yi ƙungiyoyi, aka yi ta rarraba, ana ta faɗa da juna, wannan ce ma wancan kaza, wannan ce ma kaza. Duk aikin makiya ne, domin in mun yi rauni makiyanmu ne suka ƙarfi. Rauninmu taimakon makiya ne. Saboda haka suka shigo da wa'annan abubuwa daban-daban, ba komai ba ne don suna ganin cewa lalle za a koma ma addini, sai dai ta Allah ba tasu ba, addinin lalle za a koma gare shi. To insha Allah daidai gwargwado ina tsammanin dai na tunatar da mu, daidai gwargwado na tunatar da mu. Zan ƙara magana ɗin nan da abin da nakan ƙara magana a wurare da dama, ina jin kuma ko a nan ma na yi irin wannan magana. Muƙaddara za a taso rana alƙiyama, maimakon a ce ina Najeriya sai a ce ina musulmin Nijeriya. Ba na ce za a yi haka ba ne, muƙaddara ne a ce ina musulmin Nijeriya, sai duk mu taso a ce ku musulmi ne, sai a ce to ku ci aljanna. Muƙaddara sai a yi haka na a ce ku ci aljanna kawai, ko yan aljanna ne saboda ku musulmi ne. Kana tsammani ba a ci haƙƙin wanda aka ce musu ba bambanci addini ba, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, makoma ɗaya, ba a cuce su ba? Ai za su ce, ah, so you know say na only Islam be correct religion where they take man go paradise and you never tell me. Sai a ga maman baby, how una dey, how bomboy pie. Ba bambancin addini, ba a taɓa cewa wani ya zo shiga addini ba, an zama ɗaya, an zauna lafiya. To ba a cuce su ba? Ina tambaya ne. To kaga an ci haƙƙinsu ma in za a tsira, ballantana kai kana tsammanin za a tsira in ba a kira wasu ba. An za a ɗauki alhakin saba a ce kai aka ga in an ce ku je aljanna kuka kama hanya, za ce ku dakata, ashe ba ku nuna mu yan addini ba, kun ce baba mun ce to ku zo, kila ce ku raka su inda za su, ko kuma ku ci uban duka kafin ku je aljanna in ba za ku shiga kenan. To ka gani, a ce to ku ɗan ji a ɗan babbaka ku, ko da ɗan shekara 300,000 kawai.
To kaga kenan ashe akwai wani aiki da ya hau kanmu kenan, da na cewa lallai ne mu nuna. Ban ce maka in mun nuna mutane lallai su yarda ba ko su shiga ba, amma za a fita haƙƙinsu. To sannan kuma wani abin da har wala nakan kankara magana da shi in ce to wannan da'awan a koma ma addini, gaskiya fa za a koma ma addini, don da yake alƙawari ne na Allah, kuma Allah baya saba alƙawari. Kamar ƙasan nan tutan la ilaha illallah ta tsaya kyam tana filfilawa, kamar kuma komai za a yi a ƙasar nan sai an ce Allah ya ce manzonsa ya ce, ko an ki ko an so, kamar an yi wannan. To ya rage maka yanzu, to da kai za a yi ko kai ɗan zura ido ne? Za ka zura ido naka ci kaji wani abu wai dai addini ne ya tabbata, magani magani. To ran da ya tabbata ka gani ɗin, in ka yi sa'an ganin, dun ba sai ka yi ba zai tabbata, ko baka ba da gudunmuwanka ma zai tabbata. Amma in ka ba da gudunmuwanka, wa ka taimaka? Kanka ka taimaka. Saboda haka idan kira dama adatan ta bayyana, akan mutane sukan karbu kashi uku ne. Ɗaya, ƙalilan masu kira. Kashi ɗaya, ƙalilan da sukan ce to lallai da mu za a yi, su sha wahala. Sai kuma majority 'yan kallo, muga in wanda ya ci riba, wanda ya nasara tare muke da shi, su suna tare da mai ƙarfi ne. Idan masu kira ga addini suka yi nasara, sai su zo su yi ɓasha da baki su ce ai dama mun san kuna kan gaskiya ne, ko da kuka ga ba mu zo an yi da mu ba, muna tare da ku a zuciya, gangan jiki ne kawai ba mu kasance tare. In kuma aka murƙushe masu addini sai ci to haba rigima kawai, rigi rigi da kai kai addini ga irin ta nan. Haka jama'a suka kasu a lokacin Fir'auna da Musa. Jama'a da yawa sai suka bi Fir'auna, wasu kalilan suka bi Musa suka sha wahala, wasu kuma suka ce in dai Musa ya nasara muna tare da shi, in kuma Fir'auna ne ya nasara muna tare da shi. Su suna bin mai ƙarfi ne. Fir'auna ya kirari cikin jama'a yana tinƙaho, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti am ana khairun am hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin. Mutane suka ce gaskiya ne fa yalla bai. Fastahabba qaumahu fa atahu innahum kanu qauman fasiqin. To idan ka zama dan zura ido, to kila in an nasara kai sa'a ka zo kai basha da baki ka ce da kai ne za a yi. Kai wa'in haka ma lokacin manzo Allah abin ya faru. Da farko wa'in sun tsaya tare da annabi suka sha wahala, wasu kuma suka tursasa masu, wasu kuma 'yan kallo ne. Amma can ƙarshe da addinin ya nasara sai kowa ne ya zo ya ce da shi za a yi. To in ma in ya gani kenan, to in kuma mutum aka rabke shi kafin ko kuma ya mutu kafin lokacin fa, ko tana iya ai mutum ya zama kuma bai ga nasaran ba ya mutu, to ya ce mene? Kaga zai ce ma Allah ne ai na san su ne ke da gaskiya amma kuma ban taimaka ba sai kuma ne rashin sa'a na mutu. Wato a taƙaice zai zaɓi ya zama mutum na mutum, ko ya yanke shawara cewa da shi za a yi ko ya zura ido, ya rage masa. Amma dai tabbatan addini insha Allahu al'azim kamar ya tabbata. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu da taimakonsa. Muna da rauni, muna Allah muna kawo maka kokan rauninmu da rarraban kawo kanmu da munanan ayyukanmu da ajizancinmu kuma da galaba da makiya suke a kanmu. Allah maɗaukin sarki kai mai iko ne kan komai ya rabu, muna roƙonka ya rabu ka haɗa kan al'umma musulmi. Allah ka haɗa kalmominsu waje guda, ka taimake mu da taimakon ka kare mu da kariyanka, ka nuna mana tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah na filfilawa a ƙasar nan har ya zama komai za a yi sai an ce Allah ya ce manzonsa ya ce, insha Allah. Kuma ka sa muna da cikin waɗanda za ka yi aiki da mu domin yin wannan insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ka.
Lalle ina nufin jinin ɗan Yakuba alƙalaki kogin albarka. Wannan wani sun mujaddidi Usmanu bai da koyan mu ba ma shakka. Wani ake yin addini asasinsa har tushensa duka. Wace ta hanyar bayanai ɗai-ɗai daki-daki abin gane harka. Har zuwa ga babanmu Adamu zuwa ga Mustapha mai albarka. Da harshen da kowa zai gane mai rabo ya kwaso albarka. Bukan lafiya in kun ɗauka lafiya ta fi ku a gobe duka. Ku samu lafiya ranar mahshar gaban Nabi Mahdi mai maka. Muna addu'a ɗan Yakuba ɗan sada hadiri mai albarka. Mun ce ka kwana lafiya nan a lafiya ka tashi lafiya dan mai maka. Ka koma gida filin nan domin Nabi Mahdi mai maka. Ku taho mu ga Allah, bai da kowa muna talakan Najeriya. Ku fito mu ga Allah, bai da kowa muna talakan Najeriya. Wani ban haushi ba sai ta yanda ake muku cuta.
Lokaci ya yi.
Da kuɗin ku na kanku ake sayan ku kuke yin bauta. Sai da ƙin ku ci rogo.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, muna masu ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala a bisa wannan baiwa da Allah ta'ala ya mana, hususan ma a wannan gari na Lafiya. Malam ya zo garin Lafiya lafiya, kuma ya isar da saƙo lafiya. Abin da ya rage shine mu da muka zo muka saurari wannan saƙo daga bakin su malam, shine menene ya hau kanmu, wanda kuma su malam sun mana bayani. Da haka fatanmu shine kamar da su malam suka yi bayani, kada ka zamo ɗan kallo, ka shiga sahun masu gwagwarmayan ganin addini ya tabbata a wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Wannan shine tsiranmu duniya da lahira. Kuma malam ya mana bushara cewa lalle addini zai tabbata a wannan ƙasa ɗin. To kuma insha Allahu muna nan dare da rana, muna za mu tsayu da ayyuka wajen ganin cewa wannan saƙo da su malam suke isarwa ba kawai ya tsaya a wannan garin Lafiya ba ma, har ya dangana da kudu. Insha Allahu muna fatan al'ummar musulmi wannan tunatarwa da aka yi zai zama hujja gare mu ba a kanmu ba. Muna kuma ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya ba wa malam daman zuwa wannan gari ya kuma isar da saƙo wa al'ummar musulmi. Alhamdulillah, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya saka wa su malam da mafi alkhairin sakamako, ya faranta musu zukata na ganin al'umman wannan gari da ma wannan yanki ga baki ɗaya da wannan ƙasa ga baki ɗaya sun amsa wannan kira na komowa zuwa ga Allah, kira zuwa na tabbatar da addinin musulunci a wannan ƙasa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sakan kawo malam da alkhairi, kuma ya sakan kawo dukkan wanda suka taimaka wajen ganin wannan al'amari ya gudana. Allah ta'ala ya mai da kowa gidajensa lafiya. Zan tsaya a wannan wuri in ba wa masu gabatar da ainihin wannan taro daga baya abin da suka yi na sanarwa zai zamo cewa insha Allahu za mu roƙi malam ya rufe mana wannan taro da addu'a daga bakinsa mai albarka insha Allah.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muryar na ciwo ne, salati wa manzo Allah. Salawatullahi ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah ku idan malam Allah kowa ya zauna a inda yake.
To muna godiya wa Allah subhanahu wata'ala cikin wannan baiwa da ya mana a wannan dare mai albarka.
Ya haɗa mu da jikan manzo salawatullahi alaihi wa alihi, ya lulluɓe mu da kalmomi masu ɗauke da rahama. Kuma muna roƙon dukkan wanda yake tsaye ya zauna don Sayyidina Rasulullahi. Abu na gaba shine don rainon wannan saƙo da malam ya zo ya ainihin rayatar da zukatanmu da shi, akwai 'yan uwa wanda suke ci gaba da ƙoƙarin tallafawa don ci gaba da wannan harka. Suna cewa a sanar da dukkan wanda yake ba zai zama ɗan kallo ba, yana son shi ma ya ba da gudumawa, duk ranar Juma'a a masallacin Gabas bayan addu'a ana gabatar da ainihin wa'azi domin ci gaba da wannan ainihin gwagwarmaya. Hakanan kuma ranar Talata shi ma ana karanta, ana karatu na ta'alim. Hakanan kuma ranar Lahadi shi ma akwai ta'alim. Ranar Alhamis da daddare akwai karanta addu'o'i domin samun nasara da kuma samun tsira gobe kiyama. Duk wanda ya shiri to hanya buɗe take. Abu na gaba shine ana sanar da dukkan mahalatta wannan taro, wanda sakamakon shi muka samu wannan ziyara ta malam masu albarka, cewa daga nan in an tashi a koma inda aka taso, shine College of Agric, wanda daga wajen ne gobe da safe za a je wajen rufewa insha Allah. Sakamakon babu wani sanarwa, insha Allah za mu mika abin magana ga malamin Shak.
Addu'a to mai salati goma goma ga Nabi dan mun karba. Allahumma salli ala Muhammad, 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 Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allah ka sa wannan taro namu taro ne mai albarka. Allah maɗaukakin sarki, ka sa watsayen mu ya zama watsayewa ne da kai masu rahama. Allah maɗaukakin sarki, kada wani ya bar wannan wuri da zunubi face ka yafe masa. Allah maɗaukakin sarki, duk wani mai wata buƙata ta alkhairi, yarda gare ka, maslaha gare shi, Allah ka biya masa. Allah maɗaukakin sarki, ka kiyashe mu sharrin kawo kanmu da munanan ayyukanmu, ka taimake mu da taimakon ka, ka kare mu da kariyanka. Sharrorin da suke auku a wannan zamani, Allah ka kiyaye mu. Masu nufin musulmi da musulunci da sharri, Allah ka maida musu sharrorinsu a kawo kansu. Allah ka kare mu da kariyanka ya Rabbi. Allah sarki, ka zaunar da mu lafiya, ka yarwata mana arziki, ka kuma ƙara rayukanmu, ka sa albarka a dukiyoyinmu da arzikokinmu, da kuma ka kyautata tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Duk 'yan uwa a tsaya sai malam ya fita. Duk 'yan uwa a tsaya sai malam ya fita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, akwai sanarwa ta musamman. Gobe in Allah ya kai mu da safe a wannan da za a rufe taro.